Magana a kan mita 13 da 16 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaban Rasha Vladimir Putin da Kim Jong-un sun ɗauki alwashin tallafawa juna yayin shagulgulan tarbar Putin a Koriya ta Arewa. A Afirka ta Kudu kuwa, bayan rantsar da shugaban ƙasar a wa'adi na biyu, ya bayyana cewar ƙasar na fuskantar rarrabuwar kai tsakanin masu hannu da shuni da 'yan rabana ka wadata mu. A ranar Talatan nan ne alhazai miliyan 1.800 suka kammala, wato da 800,000 suka kammala aikin hajjin bana a birnin Makka na ƙasar Saudiya. Bayan kammala jifan shaidan a Jamarat da ke Mina, to shin ko yaya mahajjaci zai fahimci ya yi aikin hajji karɓaɓɓe?
Za a ga idan yana yin guda 10 ya rage, yana yin biyar, yana yin huɗu, yana yin uku, yana yin shi kenan, za a wayi gari ya daina duk wani aiki da yake na haramun ne wanda Allah ya haramta.
A Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar ta bayyana nasarar da ta samu a yaƙin da take yi da 'yan bindiga da suka addabi al'umma a watannin nan.
Muna yawaita abubuwan da muke yi. 'Yan fashin daji sun shiga tarko wani babban ɗan fashin daji, Budere Isiya. Jami'an tsaro sun samu nasarar murkushe shi.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labarin duniya. Shugaban Rasha Vladimir Putin da Kim Jong-un sun ɗauki alwashin tallafawa juna a lokacin shagulgulan tarbar Putin a Koriya ta Arewa. Shugabannin biyu sun tsaya ƙarƙashin wasu manyan hotunan su a lokacin da suke kallon faretin sojoji. Sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta haɗin gwiwa inda Kim Jong-un ya ƙara jaddada cewar baya nadamar goyon bayan Rasha a yaƙin da take gwabzawa da Ukraine.
The U.S. and South Korea have accused North Korea of supplying Moscow with artillery.
Wakiliyar BBC ta ce Amurka da Koriya ta Kudu sun zargi Koriya ta Arewa da samarwa Rasha artillery da sauran makamai, amma ƙasashen biyu sun karyata zargin yarjejeniyar makamai a tsakaninsu. Da yake jawabi, Mr. Putin ya sake godewa haɗin kan da Koriya ta Arewa take bashi. Sannan ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake duba takunkuman da aka ƙaƙabawa Koriya ta Arewa. Amurka dai ta zargi Moscow da karɓar makamai daga Koriya ta Arewa a madadin abinci da man fetur da kuma fasahar soji. Bayan rantsar da shugaban ƙasar Afirka ta Kudu a wa'adi na biyu, ya bayyana cewar ƙasar na fuskantar rabuwar kai tsakanin masu hannu da shuni da 'yan rabana ka wadata mu. Yayin bikin shan rantsuwar da aka gudanar a Pretoria, Cyril Ramaphosa ya amince gazawar gwamnatinsa ce ta fusata tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma yake jagoranta ta ƙara cewa, wato ta ƙauracewa halartar bikin rantsar da shugaban ƙasar. Ƙasar Philippines ta zargi jami'an tsaron gabar tekun China da ɗaukar makamai da takuba da masu da kuma wuƙaƙe a wani lamari da ya faru a ruwan tekun kudancin China wanda ake takaddama wato a kansa. Manila ta bayyana cewar jiragen ruwan China sun janye wasu kwale-kwale bayan sun yi musu ƙawanya da farko. A nasu ɓangaren, jami'an ƙasar China sun sanar da ƙwace makamai, al'amarin da ya haifar wani sojan Philippines ya ratsa babban yatsansa. An jima ana samun takaddama tsakanin jiragen ruwa masu tsaron gabar teku daga ƙasashen biyu a shekarar da ta gabata. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Manyan 'yan siyasa daga Amurka sun gana da shugaban addini na Tibet mai wato mai gudun hijira Dalai Lama a wurin ibadarsa da ke arewacin Indiya. Tawagar ta haɗa da tsohuwar shugabar majalisar wakilai ta Amurka Nancy Pelosi da Michael McCaul, wanda ke shugabantar kwamitin majalisar akan harkokin ƙasashen waje. Bayan taron, Mr. McCaul ya ce ba za su bari ƙasar China ta yi tasiri wajen zaɓen magajin Dalai Lama ba. Shugaban na Tibet ya tsere zuwa India a shekara ta 1959 bayan wani bore da bai nasara ba don bayyana adawa da mulkin China a Tibet.
Ahead of the meeting, the Chinese embassy in Delhi said the Dalai Lama was
Wakilin BBC ya ce gabanin taron, ofishin jakadancin China da ke birnin Delhi ya ce Dalai Lama wani ɗan gudun hijirar siyasa ne da ke gudanar da ayyukan kyamar ƙasar China. Gwamnatin Chadi ta ce wata gobara da ta tashi cikin dare wadda ta haifar da fashe-fashe a ma'ajiyar harsashai ta ƙasar ta yi sanadin mutuwar akalla mutane tara, yayin da wasu 46 suka samu muggan raunuka. Ministan lafiya ya ƙara da cewar wasu daga cikin waɗanda suka jikkata na cikin mawuyacin hali. Hayaki ya rufe sama a tsawon sa'o'i 2 a arewacin N'Djamena, babban birnin ƙasar. Mutanen da ke zaune da nisan kilomita 7 daga ma'ajiyar harsashen sun tabbatar da girgizar gine-gine. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotanni. Shugaban Rasha Vladimir Putin da na Koriya ta Arewa Kim Jong-un sun sha alwashin ƙulla ƙawancen tallafawa juna. Shugabannin a yayin wani taro a Koriya ta Arewa sun sanya hannu akan yarjejeniyar da za ta kai ga cimma sabon ƙawancen dore da bai nasara ba don bayyana adawa da mulkin China a Tibet.
Ahead of the meeting, the Chinese embassy in Delhi said the Dalai Lama was
Wakilin BBC ya ce gabanin taron, ofishin jakadancin China da ke birnin Delhi ya ce Dalai Lama wani ɗan gudun hijirar siyasa ne da ke gudanar da ayyukan kyamar ƙasar China. Gwamnatin Chadi ta ce wata gobara da ta tashi cikin dare wadda ta haifar da fashe-fashe a ma'ajiyar harsashai ta ƙasar ta yi sanadin mutuwar akalla mutane tara, yayin da wasu 46 suka samu muggan raunuka. Ministan lafiya ya ƙara da cewar wasu daga cikin waɗanda suka jikkata na cikin mawuyacin hali. Hayaki ya rufe sama a tsawon sa'o'i 2 a arewacin N'Djamena, babban birnin ƙasar. Mutanen da ke zaune da nisan kilomita 7 daga ma'ajiyar harsashen sun tabbatar da girgizar gine-gine. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotanni. Shugaban Rasha Vladimir Putin da na Koriya ta Arewa Kim Jong-un sun sha alwashin ƙulla ƙawancen tallafawa juna. Shugabannin a yayin wani taro a Koriya ta Arewa sun sanya hannu akan yarjejeniyar da za ta kai ga cimma sabon ƙawancen nasu. Wannan ce ziyarar farko da shugaban Rasha ya kai Pyongyang a lokaci mai tsawo. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
An tarbi shugaban Rashan cikin karamci a wani kware-kwaryen biki na girmamawa. Mr. Putin da takwaransa na Koriya ta Arewa sun tsaya a ƙarƙashin wani babban allon hotonsu yayin da suka kalli rawar sojin da aka shirya. Daga baya kuma suka sanya hannu a kan yarjejeniyar taimakon juna. Kim Jong-un ya ce zai taimaka wa Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine, kuma a cewarsa taimako ne zai bayar na kai tsaye ba tare da wani shamaki ba. Shi kuwa Mr. Putin ya ce yana godiya da ɗimbin goyon bayan da yake samu daga Koriya ta Arewa, ya kuma ce lokaci ya yi da za a sake nazari akan takunkumin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙaba wa Koriya ta Arewa na tsawon lokaci. Shugaba Putin ya soki ƙasashen Turai a bisa goyon bayansu ga Ukraine a yaƙin da take da Rasha.
Обращаю внимание на заявление
Ya ce ina jan hankali akan sanarwar da Amurka da sauran ƙasashen NATO suka yi cewa za su taimaka wa Ukraine da makamai masu dogon zango da kuma jiragen yaƙi domin kai hare-hare Rasha. A gaskiya wannan ta zarce sanarwa kawai, wannan abu ne da ke faruwa a zahiri, wannan kuma ya saba wa alkawarin ƙasa da ƙasa da ƙasashen suka sanya hannu a kai. Saboda haka Rasha ba za ta cire ran ƙulla ƙawancen soji da Koriya ta Arewa ba.
Различного рода
Amurka dai ta zargi Moscow da samun tallafin makamai daga Koriya ta Arewa, inda ta ce ita kuma Rashan tana baiwa ƙawarta ta tallafin kayan abinci da kuma sauran kayan yaƙin soji.
To a gaishe da Badamasi Abdulkadir Muktar. Daga ziyarar Putin a Koriya ta Arewa za mu je Najeriya. A yau gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya rantsar da shugabannin kwamitin rikon ƙananan hukumomin jihar 23. A rantsar da shugabannin rikon a gidan gwamnati da ke Fatakwal, babban birnin jihar, cikin tsatsauran matakin tsaro. Ana zargin cire tsaffin shugabannin ƙananan hukumomin 23 bisa zargin cewa magoya bayan tsohon gwamnan jihar ne Nyesom Wike, wanda ake wato zargin shi da ƙoƙarin ganin bayan gwamnan na yanzu.
A ranar Talata an ruwaito mutuwar wani ɗan sanda da wani jami'in tsaro na 'yan sintiri da ake alakanta mutuwarsu da wannan rikici a ƙaramar hukumar Eberi Omuma ta jihar. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Sabbin shugabannin riko 23 sun sha rantsuwar kama aiki da aka gudanar a fadar gwamnatin jihar Rivers da ke Fatakwal a yau, cikin wani yanayi mai cike da matakan tsaro. Hakan na zuwa kwana guda bayan gwamna Fubara ya miƙa jerin sunayen ga majalisar dokokin jihar ƙarƙashin jagorancin ɓangaren kakakin majalisar Victor Jumbo. Ana ganin sauke shugabannin ƙananan hukumomi da naɗa wasu sabbi da gwamna Siminalayi Fubara ya yi na da nasaba da rikita-rikitar siyasar jihar. Sai dai duk da haka, 21 daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi 23 da suka bar aiki sun dage cewa ba za su miƙa wuya ba. Sakamakon haka, rikicin ya ƙara kamari yayin da wasu matasa magoya bayan gwamna Fubara suka kori shugabannin da suka ƙi barin ofisoshinsu. An bayyana cewa an kashe wani ɗan sanda a sakatariyar Eberi Omuma da ke a ƙaramin hukumar Omuma a yayin wani artabu tsakanin magoya bayan Fubara da na tsohon ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Rivers, Grace Iringe Koko, ta ce an samu mutuwar mutane biyu, ɗan sanda da jami'in tsaro na 'yan sintiri ne suka rasa rayukansu a rikicin. Ana danganta mutuwar jami'an biyu da ta faru a ƙaramar hukumar Omuma ba za ta rasa nasaba da mamayar hedikwatar ƙaramar hukumar da ke Eberi Omuma ba. Rikicin ƙananan hukumomin jihar Rivers da ke yankin kudu maso kudancin Najeriya mai arzikin man fetur na ƙara kasancewa bisa dalilin da sassan da ba sa ga maciji da juna ya sha alwashin kawo ƙarshen ɗan uwansa kan ƙarfin faɗa a jin da suke da shi a jihar. Dambarwar siyasar dai ta ɗauko asali sakamakon rashin jituwa da ke a tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da ubangidansa, tsohon gwamnan jihar ta Rivers, Nyesom Wike, bisa zargin da ya yi wa gwamna Fubara da rashin biyayya da kuma neman raba shi da ƙarfin faɗa aji da yake da shi a jihar. Gwamnan jihar Rivers, bayan rantsar da sabbin shugabannin 23, ya kuma umarci babban mai binciken kuɗi na jihar da ya fara bincike kan zargin sharholiya da asusun ƙananan hukumomi 23 na jihar tsawon shekaru 3. Ko a 'yan makonnin da suka gabata, gwamnan jihar ya umarci a kafa wani kwamiti domin bincikar tsohuwar gwamnatin Nyesom Wike kan zargin wakacika tashi da ake zargin tsohon gwamnan da aikatawa. Kawo yanzu dai ba a ji uffan daga bakin Nyesom Wike kuma tsohon gwamnan jihar ba, wanda a yanzu haka yake riƙe da mukamin ministan babban birnin tarayya Abuja cikin gwamnatin APC da jam'iyyarsa ta PDP ke adawa da ita.
To, daga rikicin siyasa a jihar Rivers sai batun aikin hajjin bana. A ranar Talatar nan ne alhazai 1,800,000 suka kammala aikin hajjin bana a birnin Makka na ƙasar Saudiyya bayan kammala jifan shaidan a Jamarat da ke Mina. Ko da yake a shari'ance a yau Laraba ne ranakun aikin hajjin shida ke cika, saboda yadda addini ya baiwa mahajjatan damar kammalawa cikin kwanaki 5 ko 6, inda kuma mafi yawan alhazan ke zaɓar kammalawa cikin kwana 5 ɗin. A gobe Alhamis 20 ga watan Yuni ne kuma ake sa ran fara jigilar alhazan zuwa ƙasashensu. To shin koyaya mahajjaci zai fahimci yayi aikin hajji karɓaɓɓe? Tambayar da Usman Minjibir ya yi wa Sheikh Husaini Zakariya, malamin addinin Musulunci a Abuja kenan.
Mutumin da ya ci dukiyar mutane, ko saci, ko ya saci, ko ya fashi, ko ya kidnapping, ko ya duk abin da zai aka bashi kuɗi, to wannan idan ya tafi aikin haji, wato baya cikin waɗanda Allah ya sha ayyukan aikin hajjinsu, sai wanda ya tafi da dukiya ta halal kuma ya je saboda Allah subhanahu wataala, ba saboda neman duniya ba, wato neman matsayi ko auren wata ko auren wani ko samun wani matsayi ko wani abu na duniya. A ya je ne saboda Allah subhanahu wataala, don Allah ya masa gafara bisa ga abin da ya aikata waɗanda ba su da kyau tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. To wannan alamar Allah ya anshi aikin hajjinsa shine idan ya dawo, duk abin da yake yi wanda bai da kyau na haramun, za a ga cewa ya bari. Za a ga idan yana yin guda 10, ya rage, yana yin biyar, yana yin huɗu, yana yin uku, yana yin shi kenan, za a wayi gari ya daina duk wani aiki da yake na haramun ne wanda Allah ya haramta. Wato ya dawo kamar yadda aka haife shi. Saboda haka sai abin da kuma ya yi bayan wannan aikin haji, sannan ne wato ya fara ainihin tara zunubai masu yawa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. In kuma wato ya dage akan tafarkin Allah subhanahu ta'ala, yana haɗa da istighfari, yana tuna Allah idan ya yi laifi, ya tuba, ya maza ya tuba, ya tuba, to shikenan wannan yana cikin waɗanda Allah ya musu baiwa ta amsar aikin hajjinsu.
Akan ga cewar ai alamun an karɓi aikin hajjin ka ga duk addu'o'in da kai sun ci in ka dawo gida.
A'a, ba sa ciki, domin ana Allah yana ansa wato addu'o'i istidraji, wato mutum Allah ya masa talala, Ya bashi abin da yake so a duniya don ya hana shi abin da yake so a lahira. Wato baya nuna alamar cewa Allah ya yarda da kai kuma kana kusa da shi, sai idan abin nan da ka samu, ka samu ta hanyar halal kuma ka kashe ta hanyar halal, to shine wato ya zama bushara gare ka.
To misali ya Sheikh, za ka ga mutum ya je da kuɗin halal, ya je ya kyautata niyyarsa, amma watakila ayyukan nan ɗaya nan ɗaya haka an samu 'yan kurakurai, ko dai ba a iya aikata su yadda ya kamata ba, ko kuma an samu irin batun rashin haƙuri, ka ji mutum yana ashar a hajji da dai sauransu irin waɗannan abubuwan. To su ma duk alamu ne na an karɓa ko ba a karɓa ba?
A shi dama Allah ya gaya mana cewa idan ka tafi, Allah ya ja mana kunne, ya ce mana idan an tafi aikin haji fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji. Wato idan an tafi babu magana yasasshiya aikin haji, sannan babu ainihin aikata ainihin haramun ko fasikanci a cikin aikin haji, sannan kuma babu ainihin fada ko dambe ko zage-zage ko kace na ce a aikin haji. Aiki ne wanda yake buƙatar haƙuri mai zurfi. Don haka wanda ya ɗan yi laifi ɗan kaɗan a can aikin haji ya tuna Allah ya tuba, ka saba ma wani a can ka ba shi haƙuri, to wannan kuma Allah zai gafarta maka idan a can da kuma in ka dawo nan. Amma wanda ya tafi don ya sata, don ya tafi don ya yankan aljihu, ya tafi don ya yi zina, ko don ya haɗa ya zina, ko ya tafi don ya shirk, kan masu kashi akan hajar abin nan a dutsen rahama, wato dutsen Arfa, kamar masu tsiraici a can, kamar masu yin abin nan ana da wata ana fitsari, duk wannan don a dukiya, don a samu duniyar nan. To wannan ya je ne ya ce ma Allah, na zo abin da ka hana a yi a wancan garin, idan aikata ko idan an aikata a zo nan a tuba, to ni na zo nan inda ake tuban ka gafarta, na zo na yi duk abin da ga dama ka yi.
Sheikh Hussaini Zakariya, malamin addinin Musulunci a Abuja. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin za ku ji nasarar da gwamnatin jihar Kaduna ta samu a yaƙin da take yi da 'yan bindiga. Yanzu kuwa za mu je jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar FPL mai fafutukar neman 'yanci ƙarƙashin jagorancin Mahmud Salah ta ɗauki alhakin kai harin fasa bututun mai da ya haɗa ƙasar ta Nijar da tashar ruwan Kwatano. Ƙungiyar ta ce ta yi amfani da wasu kwamandojinta ne wajen kai harin a cikin hamadar Nijar inda ta fasa bututun. Dama dai 'yan tawayen FPL sun yi barazanar fasa bututun mai da matatar mai idan hukumomin mulkin sojan ƙasar suka yi fatali da buƙatunsu da suka hada da dawo da mulkin dimokuraɗiyya ƙasar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Ƙungiyar 'yan tawayen ta FPL da ke fafutukar ganin an sako shugaba Muhammad Bazoum ta sanar da cewa ta aiwatar da barazanarta ta hanyar fasa wani ɓangare na bututun mai a matsayin gargaɗi na farko ga gwamnatin mulkin sojan Nijar a yammacin Tasker. In shi ƙungiyar a cikin wata sanarwar da ta fitar da shugabanta Muhammadu Sala ya sanya wa hannu, FPL ta ce ta lalata wani muhimmin sashe na bututun mai kuma ya daina aiki. A cewar sanarwar da harin da suka kai kan bututun man na a matsayin gargaɗi na farko ga gwamnatin sojan Nijar da ke ci gaba da tsare shugaba Muhammad Bazoum. Shugaban ƙungiyar Muhammadu Sala ya ce babban burin da suka sanya a gaba shine na ganin kamfanin na ƙasar China WAPCO ya dakatar da shirin sana baiwa gwamnatin mulkin sojan rancen dala miliyan 400, inda ya ce matuƙar haƙar su bata cimma ruwa ba, babu abin da zai hana su gurgunta lamura a cibiyoyin man ƙasar. Sai dai tun farkon wannan lamari kawo yanzu gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar bata ce uffan ba. Ko da yake a wani sako na rediyo da wani jami'in gwamnatin ya aiki wa hukumomin kolin ƙasar a yankin da lamarin ya faru, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce sun je wurin kuma sun ga yadda ɗanyen man ke kwarara ga ƙasa. Wannan bututun man mai nisan kilomita 2,000 an yi shi ne don jigilar mai daga Agadem, arewa maso gabacin Nijar, zuwa tashar jirgin ruwa ta Kwatano a Benin, abin da ke da muhimmanci ga tattalin arzikin ƙasashen biyu, wanda ke aiki tare da kamfanin man fetur na ƙasar China WAPCO. Bututun na fuskantar barazana, inda ko a ranar 12 ga watan Yuni an kashe sojoji shidda na ƙasar daga wata runduna da ke gadin bututun mai a wani hari da 'yan bindiga suka kai a kudancin ƙasar. An kirkiro da ƙungiyar tawaye ta FPL ne a watan Agustan 2023, bayan da sojoji suka hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli tare da tsare shi. Daga nan Muhammad Salah ya ayyana cewa ya ɗauki makami ne don neman a saki hamɓararren shugaban ƙasar, a maido da tsarin mulkin dimokuraɗiyya, kuma yi barazana za a fasa muhimman wuraren haƙo mai, musamman ma a Agadem.
To a gaishe da Tchima Illa Issoufou, za mu sake komawa Najeriya, inda gwamnatin jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar ta ce ana samun ci gaba a 'yan watannin nan a yaƙin da ake yi don kawar da 'yan bindiga da suka addabi al'umma. Jihar Kaduna dai na cikin jihohin ƙasar da ke fama da ƙalubalen tsaro, lamarin da ya haddasa ɗimbin asarar rayuka da dukiyoyi tare da tilasta wa wasu da dama ficewa daga mahallansu. Yusuf Tijjani ya duba mana yadda al'amuran tsaro suke a jihar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kusan za a iya cewa idan akwai wani batu da jama'a da dama a jihar Kaduna ke tafka muhawara a kai, baya ga tsadar rayuwa, shine kalubalen tsaro da ke addabar al'umma. A lokuta da dama dai an yi ta samun rahotannin hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa, musamman a wasu yankunan karkara, al'amarin da ya haddasa ɗimbin asarar rayuka da dukiyoyi. Kuwa 'yan watannin baya ma dai batun tsaron ne ya ɗau hankulan jama'a a ciki da wajen ƙasar, musamman sace ɗalibai 'yan makarantar firamare a garin Kuriga da 'yan bindiga suka yi, kafin daga bisani aka yi nasarar ceto su. To sai dai irin yadda a 'yan kwanakin nan gwamnatin jihar Kaduna ta riƙa fitar da sanarwa na irin nasarorin da ta ce tana samu wajen murkushe wasu rikakkun 'yan bindiga da hukumomi suka jima suna farautar su, yasa na nemi ƙarin bayani akan halin da ake ciki yanzu dangane da batun tsaro a jihar Kaduna. Mr. Samuel Aruwan shine kwamishina mai kula da ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna.
To a halin da muke magana, akwai hoɓɓasa wadda jami'an tsaro da kuma gwamnati da kuma sauran masu ruwa da tsaki ake ta yawaitawa na ganin cewa an shawo kan wannan kalubalen na tsaro wadda muke a fuskanta. Idan za mu yi la'akari da halin da muke ciki, tabbas ana samun a ci gaba sabanin wasu abubuwa wadda suka faru a baya. Sojoji da na sama da na ƙasa da 'yan sandan ciki da kuma sauran mutanenmu wadda suke a garuruwa wadda muke fuskantar wannan barazanan, gaskiya suna taimakawa jami'an tsaro. Jami'an tsaro muna nan muna aiki, muna yawaita abubuwan da muke yi. Kuma idan aka yi la'akari da da yawa daga cikin gaggan 'yan fashin daji wadda muka daɗe muna neman su ruwa a jallo, za a fahimci cewa manya ma daga cikinsu sun shiga tarko na jami'an tsaro, kuma yayin artabu sun kwanta hagu.
Kamar waɗanne gagga ne za a iya cewa kun yi nasarar kamawa ko kuma kun yi nasarar halaka su a yunkurin da kuke?
Misali, idan ka duba wani babban ɗan fashin daji wadda ya daɗe yana ta'addanci a nan yankin ƙaramar hukumar Igabi, abin da ya yi Cikun har zuwa Kajuru, wadda ake ce masa Buderi Isiya, jami'an tsaro sun samu nasarar murkushe shi da shi da wasu daga cikin mayakansa, Buderi Isiya. In ka duba bayanai wadda muke a baya, shi fa wannan Buderin Isiyan shi ya kai hari a nan makarantar kwalejin koyar da ƙananan hafsan sojoji da ke nan Kaduna, wato NDA. Har wa yau kuma shi ya je makarantar gandun daji nan da ke nan Afaka, shi ya kai wannan harin. Uwa uba ma, mai martaba Sarkin Bungudu da ke jihar Zamfara, wannan kaso gurmin ɗan fashin dajin shi ne ya garkuwa da shi a hanyar Kaduna zuwa Abuja, idan ba a manta ba. To kaga murkushe shi wannan ɗan fashin daji akan aron gamawa da aka yi, ai kagan ba ƙaramin aba ba ne. Na biye da shi kuma, cikin 'yan kwanakin nan akwai wani shi babba ne yana ta'addanci a tsakanin jihar Kaduna da jihar Katsina da kuma abin da ya jihar Neja, wadda ake ana kiransa Buhari Alhaji Haladu, ana masa inkiya da Buhari Yadi ko kuma Buhari Janar. Shi ɗin ma An samu nasara wani babban arangama ko kuma artabu wadda aka yi, sojojin Najeriya sun samu nasarar bindige shi da shi da wasu daga cikin mayakansa. Cikin 'yan kwanakin nan kuma da muke wannan maganar, akwai wani Kacalla Shehu da wani Mai Duna, suna ɗaya daga cikin 'yan ta'adda wadda an daɗe ana neman su ruwa a jallo. Su ma ɗin jami'an tsaro sun samu nasara a kansu. To kaɗan fa kenan da cikin sanannu ma wadda muka sani. Idan kuma aka yi la'akari da bindigogi da albursai da kuma wasu kayayyaki wadda ke taimaka ma su 'yan fashin daji ɗin nan, za a fahimci lalle lalle ba ƙaramin aiki ba ne aka yi. Har yau kuma hare-hare wadda ake ta sama, akwai daba-daba da yawa wadda sojan sama da kuma ƙasa suka samu kawar da wa'annan daba-daba ɗin wadda muke magana kai. To har yanzu muna nan muna wannan aikin, babu kama hannun yaro.
To sai dai kuma yayin da gwamnatin jihar Kaduna ke tutiya da nasarorin da ta ce tana samu a yaƙin da ake yi domin kawar da 'yan bindiga da suka addabi al'umma, a ɓangare guda kuma har yanzu akwai wasu al'ummomi a jihar da ke nuna damuwa akan yadda 'yan bindiga ke hana su sakat. Rahotannin hare-hare na baya-bayan nan dai shine wanda 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Maro da ke karamar hukumar Kajuru a jihar Kaduna, lamarin da ya sanadiyar halaka wasu mutane yayin da wasu da dama suka jikkata. Kamar yadda wani mazaunin ƙauyen Mr. Ruben Waziri ya shaida min.
An ƙone gari gabaki ɗaya, gari yau an ƙone gari guda. Last 2 weeks ago, bandits sun shiga cikin kasuwanmu na junction, a junction Maro, sun kashe mutum 14, sun jikatar da mutum 28. Har yanzu suna nan suna fama da kansu a asibiti. A wannan da ya faru, mun kira sojoji ko ina, mun kira security, ba wanda ya zo. An kashe mana mutum shida, maza biyar, mace ɗaya. Ba wani kasuwanci da ake yi, ba kasuwa, saboda harin ya yawa. Yanzu ba a iya zuwa gona. In ka je gona yanzu a je a kashe ka. Mu dai gwamnati muna roƙon su a taimake mu, su kawo mana security a area nan, tsare mu, mu samu wuri mu yi noma mu da abincin da za mu ci.
A 'yan shekarun nan dai yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna kusan za a iya cewa ya yi ƙaurin suna ne dangane da hare-haren 'yan bindiga, kuma a cewar wasu da ke bibiyar sha'anin tsaro a yankin, har yanzu bata sake zane ba. Malam Isa Usman Kasai ɗaya ne daga cikin 'yan asalin garin Birnin Gwari na jihar Kaduna.
Idan aka lura da yanayin abin da ya shafi harka na ɗaukan mutane da wa'annan 'yan ta'adda suke domin karɓan kuɗin fansa, har yanzu yana nan, domin idan ba a ce ma abin ya fi baya ba, to za a ce har yanzu dai ita wannan matsala gaskiyar magana ba ta yi baya ba. Kuma musamman abin da ya shafi ukuba da su wa'innan mutane da su wa'innan 'yan ta'adda suke garkuwa da su, za ka ga an ɗaɗɗaure su musamman da kaca a ƙafa. In mutum ya dawo ka ga har kafan shi tana ruwa, ga duka dai. Wa'innan matsala irin ukuban da mutane suke ciki, wa'innan 'yan ta'adda suna ci gaba da gallaza ma mutanen da suke ɗauka kuma wa'inda suke musu bukoki, musamman a cikin wannan ainihin gandun daji na Kamuku da kuma gandun daji na Kuyambana, irin su dajin Kuzomani, wanda suke ainihin abin da ya shafi iyaka tsakanin jihar Kaduna da jihar Zamfara, da kuma wani yanki musamman na inda aka yi iyaka da jihar Neja. So sannan kuma za ka ga mafi yawancin mutane da su wa'innan 'yan ta'adda suke garkuwa da su mutane ne wa'inda suke ɗauka idan sun fita aikin gona, wanda yake yanzu ɗaruruwan mutane, ɗaruruwan mutane tabbas suna a ainihin hannun wa'innan 'yan ta'adda har yanzu dai. Kuma abin da ya shafi harkan kashe mutanen ana yi, domin in ka ɗauki 'yan kwanakin baya, musamman a yankuna na yammacin Birnin Gwari, inda wa'innan 'yan ta'adda suka kashe yara 'yan shekara 18 zuwa 20, wanda suka kashe mutum takwas a rana guda, da kuma kafin wannan ma abin da ya faru a 'yan kwanakin baya, sun kashe mutum biyar a wannan yanki. Idan aka yi la'akari da abin da ya shafi harkar noma, to bara ana magana akan cewa akalla kashi 70 cikin 100 na ainihin dajin gona ba a samu zuwa an yi noma a wannan wurare ba. To bana gaskiyar magana za mu iya cewa abin da ya shafi kashi 80 zuwa 90 cikin 100 na ainihin abin da ya shafi dajin gona, gaskiya ba a samu zuwa an yi noma ba har wannan lokaci da muke magana.
To sai dai kuma yayin da wasu al'ummomi a jihar Kaduna ke kokawa akan hare-haren da 'yan bindiga ke kai musu, a nata ɓangaren gwamnatin jihar ta ce duk da nasarorin da ta ambato cewa tana samu, akwai ƙalubale da ke kawo cikas wajen ganin an murkushe 'yan bindigan. Kamar yadda Mr. Samuel Aruwan, kwamishina mai kula da ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida a jihar, ke cewa.
Duk da nasarori Wadda jami'an tsaro da gwamnati muke samu akan 'yan fashin daji wadda suke wannan ta'addancin, har yanzu an kashe macijin amma ba a sari kan ba. Amma abin da ya sa wani abin ta ci ta ki cinyewa shine wannan batun informer din, domin da zarar aka ce mana ga matsala, idan muka sanar da jami'an tsaro muka dosa wannan wurin, su informer suke sanar da 'yan ta'adda.
A baya-bayan nan dai wani rahoto da ya nazari akan sha'anin tsaro a Najeriya ya nuna cewa an samu karuwar yawan mutanen da ake garkuwa da su a ƙasar a 'yan watannin da suka gabata. Ko da yake hukumomi a Najeriya sun ce ana ɗaukar matakai domin ganin an kawo ƙarshen hare-hare da kuma satar mutanen da 'yan bindiga ke yi. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To madalla, idan kuka garzaya shafinmu na intanet a bbchausa.com, mun wallafa abubuwa bakwai da baku sani ba game da cutar sikila. Sannan akwai martanin da Tinubu ya mayar wa Kwankwaso. Akwai kuma labarin yadda yara ƙanana da mata suke suma saboda rashin abinci a Gaza. To kafin mu sallama, ga kanun wasu daga cikin labaran da muka kawo muku. Kun ji cewa shugaban Rasha Vladimir Putin da na Koriya ta Arewa Kim Jong-un sun sha alwashin kulla ƙawancen tallafawa juna. Kun kuma ji yadda aka rantsar da shugaban ƙasar Afirka ta Kudu a wa'adi na biyu. To da haka shirin ya kammala. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shirin, sai Daniel Ochai. Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.